Ki sha ta soyayya sannan ki bani nima.
Wa ahsin bi wasfil badr dur.
Wannan shi yafi komai sauƙi.
A ina sauƙin yake?
Kana ganin yanzu idan na aure ta ya isa ya ƙara zuwa ya ce yana son ta ne?
Wane shi? Amma ta yaya za a ɗaura ma aure da Ladidi?
Abin da za a yi shine ka sa ido kawai ka bi a hankali ka ga yadda zan yi.
Za ka fanshi kanka ne ko kuma za ka kirawo wani ya kawo mana kuɗin mu kai tafiyarka? Idan ba haka ba, idan yamma ta yi, fatake suna zuwa wucewa, zan bayar da sarinka.
Kenan ranka daɗe, kana nufin ku masu garkuwa da mutane ne?
Ba ka da hankali, karatu kaga muna koyarwa a cikin daji ko me? Su ne.
Gaskiya kuna kama da yaran nan. Allah baka haƙuri. Amma ka kalli yaron nan da kyau ka gani, za ka ga kuna ɗan kama da shi.
Haba Zakiru. Abin na ma har ya kai ga 'yan sanda? Eh? Ai ko kai ma haka baka kyauta mana ba, Zakiru. Mun yi magana tuni an ya wuce.
Na fi magana ta wuce baba.
Wannan ai kaɗan kenan. Ni shawara ta anan, kawai ka haƙura da maganar Ladidin nan. In ba haka ba allura za ta tono garma.
In hannu Ladidi.
Ɗan dakata da Allah mai hoto. Oga, gaskiya ina da tambaya.
Allah sa zan iya ansa tambayanka.
Akan wannan hoton da za a ɗauka, wai takamaimai ma me za a yi da hoton nan?
Kai yanzu duk abin da muke ina kake hankalinka? To poster za mu yi.
Oga, menene kuma poster?
A'a, dakata, dakata, dakata.
Na fahimci cewa yanzu dai ka san dalilin da ya sa muka taho nan. Saboda kalamanka sun tabbatar mana da haka.
Kar ka damu ranka ya daɗe. Duk abin da na gaya maka dai haka yake.
To ai maganar mu ne da shi. Ɗana ne fa. Ya wannan magana ba za ai ba zai yiwu ba. Saboda an riga an ɗan makara. Yariyar da yanzu an ba da ita ma bai fi wata 2 fa za a sa ta lalle. Yaushe za a yi wannan magana kuma a ce abin nan ɗinta? Ba zai yiwu ba. A dai sake magana ne mu shirya.
Shi kenan ma baba, ya yi daidai kenan. Kaga idan haka ne, sai mijin da zai aure ta ya bani kuɗi na ₦2,200,500.
Laifin da kamun kwatankwacin ridda ne, kaga ko ba a yafa ridda. Ka kama hanya ka tafi, saboda ganin ka yana tunzura ne.
Ya zama ki yafe mu.
Ka tabbatar za ka yarda da duk abin da na buƙata a gare ka?
Eh, na tabbatar.
Idan har ka amince da abin da zan faɗa, zan yafe maka har abada.
Na amince.
An kai daɗe.
Gaskiya ban ji daɗin abin da an ce ka yi ba. Amma zan so in ji kwakwarar hujja daga bakinka.
Wato ranka ya daɗe, duk wanda ya sani ya san matsayana akan wacce ita ce sanadiyan haɗuwa ta da ku a nan gurin. Wato Ladidi, ban sani ba ko ka samu labari akan ta.
Mun zo nan mun tsaya tun ɗazu. Kai baka ce mun komai ba, kuma ba mu koma mun same su ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya uga ai haƙuri, ba zan iya wannan hoton da wata mace ba. Saboda illa dai ta ga hotona da mace za a iya samun matsala babba gaskiya.
Wace banziyar ce da har kake cewa baka so ta ga hotonka tare da ni?
Ke? Duk abin da kike mun ina iya jurewa, amma kar ki sake zagin Ladidi domin ita ce sanadiyan haɗuwa ta da ke da har nake ɗaga miki kafa ban fyaɗe ki a wajen nan.
Ni za ka fyaɗe?
Ina ƙaunar ki kin ji Ladidi, kin ji Ladidi, na ƙaunar ki kin ji Ladidi, ni ne na Ladidi.